Ke cewa hadasana Mu'adh ibn Fadala, hadasana Hisham an Qatada an Anas. Waɗannan mun fassara sunayen kowa can kafin mu zo nan wurin. Yake cewa an Anas radiyallahu anhu qal sa'alu nabiyya sallallahu, ya ce muna ta tambayi manzo Allah wani sallah asuba, ana ta tambayansa, shan shiga hakkinsa, kuma an zo an tambaya abin da ba shi ke koya masu ba. Shanas ya ce hatta hafauhu bi mas'ala, aka yi hafau bi mana ilha, an dame shi, an kure abin da ba shi ke so ba, an dame shi da irin tambayoyin nan. Kalmata hafau ilha, an masa, an nace, an tsaya, shi kuma ba shi abin da yake so kenan. To kuji ya kafirta su, ko ya fitar da su a cikin addinin musulunci. Fasa'idan nabi sallallahu alaihi wasallam za ta yi min mimbar, to she hau mimbar. Wannan hadisin kama akwai tsakanin bambancin su ne, amma hadisin da muka wuce a can nafsu wannan ranar ne. Eh, hadisin nafsu wannan ranar ne da tambayi hau mimbari, she zauna. Fakala she ce la tas'aluni an shay'in ila bayantu lakum. Wancan hadisin ya ce ku tambaya abin da ku ci su ma dama ina wannan wurin. She kai ya dashi wurin. Ba kuna tambaya na ba, to yau ku tambayi duk abin da kuke so ma dama ina wannan wurin, shi na ba ku jawabi. Allah ya ba shi dama. Shi ya zauna. Ya ce ku tambaya. Saboda an tambaye shi abin da ba shi ke koya masu ba. An zo ana masa ilha, shi ya zauna kan mimbarin. Ya ce ku tambaya ma dama na nan wurin, ku tambaya. Ku tambaya abin da kuke so. Inda kun tambaye ila bayantu lakum. Faja'altu anzur yaminan wa shimal. Anas ya ce to ina duba hagu da dama, tunda sun ga manzo Allah ya fusata. Fa iza kullu rajulin la ra'sahu fi thawbihi yabki. Ya ce dukkan su sahabai da sun ga manzo Allah hankalinsa ya tashi, shi kowa ya junko ya kansa yana kuka. Eh, ba san me ya zai kare ba. Dan Allah ku gane wannan karatun. Sun yi laifi, sun gan ya fusata, ba san yadda za su kare ba. Kowa sun koyo da kansa yana kuka, suna kuka, suna kuka a cikinsu, sun san an yi laifi. Kuma zan ce ya ce ku tambaya. Tarbiya malam annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbansa bai doso su daga ajanna ya fito da su ba. Mutane ne da ake bota gunki suka zo suka gan addinin Allah, Allah ya shirye suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine addini. Na fata an gane. To da abun ya kai haka, to ba cikinsu wanda zai tashi yi magana. Fa an sha rajulun, she wani mutum ya tashi. Kana iza laha, in dai yayi ligima da mutum, kalmat laha, yayi ligima da dan wansa.
Na'am.
Yuda ila gairi abi, shi ambace shi kai ba baban wane ma ne?
Dan wani.
Dan wane ne, wai san ka ba baban waye ba, kai ba dan wane ba ne, kai baban da kake takama da ba shine ma'ana na sa da shi Ibnu zina. Shi kuma ya musulunta a cikin jama'a aibi ne.
Na'am.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce fakara nabi sallallahu alaihi wasallam
Faqala ya nabi Allah.
man abi, waye babana? Fakala abuka Huzafatu. Ce babanka Huzafa ne. Shine dama abin da ake babansa na gaskiya. To manzo Allah ya tabbatar da shi, sai kowa mutu. Ya ce babanka Huzafa shine babanka daga gaske.
An raba rigima.
An raba rigima. To.
Na'am.
She na Umar ya gani abun kuma kare kai su haɗari.
Kar a wuce gona da iri.
Sun ma an sha Umar, she na Umar ya tashi a saye, she je ya gurfane. Ya yi gurfane, manzo Allah yana zaune sallallahu alaihi wasallam. Fakala radina billah. Farko dai mun yarda Allah shine Allah. Rabban wa bi islam dinan wa bi Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ka yafe mana. An yi kure. Mun yi kure. Mun yarda Allah shine Allah mu, addini shine addinin mu, wannan kure muka yi. An yi tambayan ba daidai ba. Wajen tambaya kenan malam. Tambaya kenan da suka gani bai ce masu komai ba, amma daga kallon fuskansa.
Ɗan shi'an da yana da hankali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya doki riga ana kira harir.
Na.
Riga ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tsadansa mata kawai aka ce a sa. Manzo Allah ya ce wannan riga alfahari ne, wanda ya sa shi wanda ba shi da nasibi a lahira. Shi wata na ya ba an kawo masa ce ba na Ali, dan Allah kushe wannan, ya ba na Ali ligan. Da ya ba na Ali ligan, ba zance hushi ba ne a ce an bakanta ma manzo Allah. To saurai ka ji, na Ali bai bakanta ma manzo Allah ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ligan, she ba wannan diba, shi na Ali ya mai da shi liga. Ina fitowa shi manzo Allah ya ce mamanka ne ta sa ma wani kaya? Haushin ya kai faɗa masa wannan magana. Ummaka albarsa ka bi hada. Sha ce manzo Allah ya hushi da shi na Ali shi shiga wuta. Tarbiya ne. Waɗannan mahaukatan ba mutane ba ne. Shi na Ali ya ce da na koma shi na raba a cikin Fawatim. Mata ta Fatima ce, suna mahaifiyar ta Fatima ce, mata Hamza sunanta Fatima. Haka na rarraba musu. Haka ne sahabai sun ce radina billahi rabban wa bi islam dina wa bi Muhammad nabi mun saba ma Allah. Ba mu yi daidai ba. She ce na'udhu billahi min su'i fitan, kuma muna tsoron fitina. Saboda a cikin maganganun manzo Allah yana faɗa fitinan da zai zo. Fakara nabi sallallahu alaihi wasallam, kage manzo Allah bai ce masu komai ba. She ya sake ba su labari, yana ce ya yafe masu. She ce ma ra'aitu fi khairin kal yawm kattu, ban taba gan alheri kamar yau ba. An nuna masa aljanna. Kage magana wuce kenan. Shi ka zo ka ɗauki waɗannan laifin ka ringe ta faɗa a titi. An wuce kuma kenan wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wa ma ra'aitu sharran kal yawmi kattu, ban taba gan sharri kuma kamar an nuna masa jahannam a wajen da yake, saboda Allah da yake son sa. Da ana masa wani tambayan shi Allah ya ɗauko aljanna ya nuna masa, ya ɗauki wuta ya nuna masa, ya nuna masa gaibi duk abin da zai fara ya fara. Shi ce ni ku tambaye ni ko menene, in ban tashi daga nan zan nuna maku. Waɗannan mutanen ƙaramin mutane ne. She ce innahu suwirat li aljannatu, ya ce an suranta mun aljanna yanda yake aka kawo mu. Na fatan gane wannan da wuta. Hatta ra'aituhuma duna ha, ina kallon su ma suna kusa da ni fiye da bongo masallacin. Ina ga sahaban kenan. To lokaci ki ga masu ficincinun da zai tashi. To lokacin da ya gama, ai ya san me yake, ya san wanda ficinan zai faru, wanda kuke ta kafirta, Abubakar yana nan, Umar yana nan. Shi ya ce fitina zai zo amma ku kafirai ne. Ya gaya masu ficinan zai taso, kuma a gabansa shi na Umar yake cewa na unzu billahi mina fitan. Jama'a ku riƙe littafi Allah, ku riƙe littafi manzan Allah, ku saya ku so manzan Allah. Duk ajini, duk yadda mutum ya kai na ta shirmen sa ba jini ba ne. Wallahi ba jini ba ne. Da kuna bin internet akwai wasu yan sha wanda ake kira irin yan Boko Haram nan na mace. Ana kira Daesh. Wani malami na Siriya na munakasha da su, ya kamata ku ringa ji. Ka gan irin tunanin yaran nan. Ku gan irin tunanin su. Hawarijawa da Shi'a, Hassan da Hussein ne, shakike ne. Fahimtansu ɗaya ne, to gara wata na hawarijawa da Shi'a. Su hawarijar mahaukata ne. Shi'a kuma hawariji zai zo ya ce da kafiri na an gama kun rabu kenan. Amma Shi'a zai ce kai kafiri ne, amma yana jikinka. Mu tafi tare. Aboki ka ne ni. To ilalace maka komai. Shi ba hawariji kuma mahaukaci ne. Kafiri ne kai kan lakum jinukum waliya jini. Shi kuma zai ce kai kafiri ne, amma yana jikinka, mu haɗa kai. Suna da wani abu, duk mutum da ya yarda ko ya yi shiru a kan ce an kashe Hussaini bai ce komai ba, to in suna duwansu sun ce Allah ya doki asarinsa, suna nan suna kimsawa. Hatta manyan su ce gwagwarmaya yana gaba. A rayuwarsu baki da gwagwarmaya na a kashe wanda suka kashe Hussaini, a doki fansa.
A doki fansa wanda suka kashe Husaini. Yazo ni da kai ka zo ka kashe ni dan an kashe Husaini, na fi ka son Husaini. Ka ji mahaukaci, ka zo ka ce da ni ka kashe ni don an kashe Husaini. Na san kai munafiki ne, ba ka son Husaini. Ni nake son Husaini, nake son jikan, nake son kakan Husaini, nake son baban Husaini, nake son addinin Husaini.
Baban Hussein. Allahu Akbar.
Kai ne baka son sa, kai ne ka kira babanka san ka kashe babansa, ka kashe Husaini a can. Yanzu abin da suke, Allah ka ɗauki asarin su, Allah ka ɗauki fansa. Akwai wani shugaban kasa na kira Maliki, wani mawukaci a kasa Iraq, ya ce muna nan za mu san yadda za mu yi da su. Suna faɗa shi sa rayuwansu da'ima fitina ce, gwagwarmaya, tawagit su ne tagutun fa. Ba abin da suke ba kaburi su gyaran kaburi, ba abin da suke yi. Me suke yi ba botan kaburi da irin waɗannan iskanci ma me suke yi? Alwalan kirki ba iya ba, Allah ma ba ce ayi Allah ba sha Allah kibar ba san kame ba titi. Ka zo ka ce da kai kana son Husaini, ka san waye Husaini? To tunanin su kenan, suna ganin duk arna ne duk. Wallahi dan shiyan da ya ce da kai musulmi kare yake ma, wallahi kallon ka yake kafiri ne, nama ne gasheshe lokacin da bai yi ba. Gwagwarmaya ba haka ba ne? Lada yuzkar hadha hadis inda hadhihi aya. Shi nan lake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tasalu an ashiya. Kagan kafin a hana su shi da aka wasu fasu da imani. Malam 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 salam, ku da kai iman da Allah, kar ku tambayi laifi kuka yi.
Na'am.
Duk mutum da zai doki laifi shine ajininsa, wala ya halaka. Don mai bani Adam wani hadisi mama Allah yake cewa in ba ku laifi ma ba zan rushe kun kawo sabo. Allah yana so ka itirafi kai bawa ne. Shi san manyan bayan Allah sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai istighfar wuni ɗaya so 100. Manzo Allah wace irin laifi ke yi ne? Takarrubu ne wurin Allah. Allah yana so ka nuna kaskantanci, ka nuna kai ba komai ba ne. Ya ce la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Shikenan. An wasu fasu da imani. Kar ku ringa sokana, ku ringa tambaya, in baka kamun zai bakanta maku. Ka fada ka tambaya abin da ba shi kake so ba, a baka bayani kuma ba daidai ba ne. Wannan shine sahabai. Jama'a, laifi baya kasance mutum fito cikin addini. Laifi daban, kafirci daban jama'a. Haka addini yake. Wakala Abbas Tarsi au Narsi at-Tarsi ya ce hadasana Yazid. Wannan mu'allaka ne, amma yana da alaka da babun da yake a cikin wancan. Wannan hadisin da ya wuce can yake so Abu Nu'aym ya fito da shi a cikin mustarajatinsa, amma can mai ruwaya Muhammad ibn Abdullahi ne yake cewa haddasana Yazid ibn Zurai, haddasana Sa'id, haddasana Katada. She ce anna Anas haddasa mu suna da yawa kenan nan ya komo muku ne. Anas ya zanto suna da yawa. Anna nabi Allah sallallahu alaihi wasallam bihaza, wannan hadisin da ya wuce shine bihaza sanadin kenan. Wakala shi akwai ziyada, shi sa Buhari ya kawo. Kullu rajulin la fara'asahu, wance ce wance ya ce wancan lata lasa, ana ya ce lafa, duk lafzi ne sun koyar da ka a cikin kayan. Lafzin can akwai lasa, a nan kuma ce lafa ra'asahu, duka kwai sun koyar da kai ina kuka. Sun yi rashin ladabi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi nadama. Shi na Ali ya tashi, shi na Umar ya tashi, ya yi gurfane ya ce raditu billahi rabban wa bi Islama dinan wa bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annahu billahi mina fitan. Ina roko Allah, Allah ya yafe masu. Bayan Allah sun fi so manzon Allah fiye da iyayensu, sun aikata shi, sun faɗa da bakinsu. Shi na baka ce na fade na bi arwa'ina wa ummahatina in kana yuftada. Da muna da dama zan doki Abu Kuhafa iyayena in fansa da kansu su mutu, ni ma in mutu kai ka rayu. Sun faɗa haka, suka faɗa karara, kuma haka aka yi. Za a fita a yi birnin Makka, shi na baka da bari iyayensa a birnin Makka. Ya tashi ya raka manzo Allah sallallahu alaihi hijira, suka shiga gogo kwana 3, aka doke su aka tafi da su. An je wani wuri shi sun fida Mika kafansa, manzan Allah yana bacci a kan cinyansa, ya tashi tafi. Shi je nemo abinci ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ke fada wannan lokaci ya bar iyayensa a birnin Makka. Wani yana nan ya bi titi titi da iskanci zai ce wa waɗannan ba musulmi ba ne. A hankali zai ɗauka ne. Yake cewa ya ce la fara'asahu fi thawbihi ya buki, ina kuka. Wa kala a'iza billah, muna neman sari min su fitan, fitinan da manzo Allah ya gaya masa cewa kaza abun zai faru, kaza abun zai faru, kuma nuna ma manzo Allah fitinan zai taso, wane zai yaki da wane, bai ce da ku duk kaga ku fitinan zai same ku, duk ƴan wuta ne za ku irida, bai fara masu ba. Aw kala a'udhu billahi min su'i fitan, addu'an waye wannan? Sayyidina Umar. Allah ya samu dace. Na'am.
وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد ومعتمر عن أبيه عن قتادة أن أنسا حدثهم عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا وقال عائذا بالله من شر الفتن.
Ai wannan ba karanta shi ba malam ko?
نعم.
Wannan abin da sa Buhari ya kawo shi a cikin muzakara ya ɗauka wannan karatun.
نعم.
Buhari suna da ladabi, akwai malamansu abokanansu ne. Kamar yanzu za a tara ku yi karatu, to shi wani daga cikin abokanan neman ilimin ina da wani karatun da yake da shi, ana muzakara shi koro hadisin, shi mu roke shi mu doki wannan hadisin. Amma ba tun da mun tashi mun zo mun ladabi mun karɓi hadisin ba, ba za mu ce haddasana haddasana ba, shi wa kala li fulan. Ladabi karatun da kake gani abin da yake wahar da ahli sunna, mutum ba zai ce wannan shi ne koya min ina da kima a gare ni. Duk abin da kake yi na da rananka zai rama inda ya samu dama. Baya jin cewa wannan ya koya min ajini matsayin uba ne, wannan daban ne. Kaga Malam Bakar Gumi Allah ya ji kansa, lokacin da yake nuna al'umma ajini akwai ɗaliban da sun zo kawai don riya, malam rukuyinka ba daidai ba ne, malam ba kai aka ce tun da mutum ne rahim, suna saman riya ne, suna shi kuma daga gaske ke yi.
آمين. لا إله إلا الله.
Ai malam baka iya rukuyi ba kai, ina gya karatu haddasa na ce a haddasa na ba sai ni ba, nusan ka daban nusan sa daban, tun da shi ba irin mafadaci irin namu ba ne, shi shiru. To ina duk waɗannan da suke nuna cewa sun iya, ya tafiyansa. To saboda me? Ya yi ya nasa. Mutum malamin ka ne, ina son ka yadda yake son ‘ya'yansa, ka zo kana masa wannan abubuwan, dun duniyansa kake ci, mulki ne, karatun nema ne, bal maka yi malamin ka addu'a, ko kuskuren ka nemo masa addu'a. Akwai wasu ‘yan wantaka duniya da lahira annabawa ma suna giftansa. Ka so malamin ka don Allah, ka so shi kuma don Allah, ka ga abin da Allah zai mako. Amma talibin ilimi ba abin da yake so shi da gan kure malaminsa. Ta ina zaka tafi? Abin da ba mulki ba ne, zai yi ka tara ilimin amma babu albarka ciki. Mutane nawa ne lokacin da Malam Bakar Gumi ya rubuta tafsirinsa aka ce wani ya doke shi ya ce kaga kurakurai guda kaza ne, nahawu wuri kaza ne, ta ina suke? Ka iya nahawu, ka iya balagan, ka iya sarfin, ka iya mantikini, baka da ko alari. In kuma kana Makka ko Madina ka mika wuya, ka mika hannunka zaka taba tafsirinsa ne a duk duniya. Bai iya ba, kai ka iya, ina naka? Ba je lahira ba, shan je lahira. Jama'a ka yi don Allah. Eh, ka yi don Allah. Duba yayin mu da muke ake rena karatunsa, mutum iya karatunsa ahlari. Akwai wani papa mu ya ce da na zo daga sojiya ya haɗe ya ce to mara rawi na kuke, ya ce ka sai mun saya wala gidi ha na saya wala gidi ha. Mun sai mai ahlari mai ya faɗa ne?
لا بيده ولا بدونه ولا بيده.
Eh, rabi ya ce wala, eh, ya ce wala gidi ha na saya ahlari. Ce kun dawa maku bi musannu ni karatun na saya wala gidi ha.
Ya gama karatunsa. Mutum da zai je yi karatu wajen malamai kai shekara 5 ina tare da sai ahalarin kuma haba haba ake biya masu. Ce wala gidi hana saya. Amma za ka gan su sallah baya wuce masu, suna da ƙoƙarin su. Wani a cikin ku ya haddace Kur'ani, in kana so ya fara daga wannan rana zai kawo, ba za ka gan shi wajen sallah su ba mu ba, shi wajen da za a saukan Kur'ani a buɗe hotel. Shi ya zo ya ce alif lam za a ba shi kuɗi da dan jika. Can ne zai fito da haririnsa da tanwin bi gunna wa bi gunna, amma wajen ibada la. Saboda duniya. Yake cewa ya ce kalali khalifa, khalifa wajen muzakara ne. Mala ya ce kalali don bai sha wahala karbansa ba.
Na'am.
Ce cikin muzakara na ɗauka karatun, cikin muzakara na ɗauka karatun. Yan wannan lokacin su wannan bayan Allah sun zo nan unguwansu suna almajirin nan mun da a nan wuri ke faɗa. Ka ga yadda almajirai wani biya masa karatun yayi, ina na da rai amma na sa masa kwandam. Wannan ya tashi ke faɗa. Eh, haka kawai. In ka ga yara sa bakin tabaro to ina islamiyya, to in baka hankali ba zai iya kafirta ka. Kudin Laraba yana karɓa, to kuma kar kai wasa da shi. Inda ya dan haddace wani hadisi biyu uku to ba dama. Shi kun gaya masu gaskiya karatun ba wasa ba ne. Shi addini tsoro Allah na haɗe da karatun. In baka da tsoro Allah aikin ba za ka ke ka haddace Kur'ani da Taura da Injila da Sofi Ibrahim, wuta za ka. Baka ji tsoro Allah ba abin da ya damu Allah. Duba yadda Allah ke fara Yahudawa, manyan malaman Yahudawa ba su ne kututturen wuta ba. Ba ta ka karanta wani baka aiki da shi. Da mu da ku baki ɗaya ɗaliba a cikin duhu ne, wanda ya aiki shi ne. Amma kar mu ce takama cewa shi ya kada ya sha, ba abin da ka sha, aikinka zai cece ka da yarda Allah. Yake cewa kala li khalifa, khalifa kuma kun san Khalifa Ibn Khayyat babban malami ne wanda muhaddisi ne sosai.
Na'am. Na'am.
Shi kuma ne ya ɗauko wannan hadisi ya ce hadathana Yazid ibn Zurai hadathana Sa'id wa Mu'tamir an abihi an Qatada ana Anas haddathahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam bihaza wa qala a'iza billah min sharri fitan. Kagan duk maganganu ne wanda manzo Allah yana faɗa masa abin da zai yi nan gaba. Manzo Allah an ce wani hadisin ya ce tun da ya zauna asubar har magrib bai tashi a nan wurin ba.
Sallallahu
A wuni ɗaya yake ba su labari abin da zai faru a nan duniya da abin da zai faru a lahira. Ya ce ma dama na zaune a nan. Shi ne shi na Umar yake faɗa duk abin da za a faɗa. Shi yasa wani ruwaya sahabin ya ce wanda zai manta ya manta, wanda kuma ya tuna ya tuna. Amma duk abin da muke cikin manzo Allah ya ba mu labari sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ƙarshe ka ce kai zaka doko hadisin suka fassara masu. Ce manzo Allah ya ce za a yi ridda, riddan nan shi ka ce kuma su ne wanda suka rawaito hadisi su ne. Sau kai dan shi a lokaci ba a fi kakanka ba, kai kuna bauta wuta a can lokacin. Ba ku a Madina, ba ku a Makka. Yaushe zaka zo ka doki hadisin suka fassara masu? Allah ya sauke. Na'am.
Lokaci
Hanya malamin ya kara miki 10 fa.
Minti 51.
Kai kake da agogon? Mu kara wannan hadisi da yanzu. To sai ina da wurin zuwa kenan. To tafi. Da ya kamata ka dace da kai saura mici kashe shi.